Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Talata 15 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa ƙasar Belgium domin halartar taron shugabannin tarayyar Turai da na ƙasashen Afirka. To ko me ake sa ran tattaunawa a taron? Ga abin da mai magana da yawun fadar gwamnatin Najeriya, Malam Garba Shehu, ya ce.
Akwai abubuwa da yawa da ake shiri za a tattauna. Abubuwa da suke sun danganci harkar diplomasiya da zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya. Za a tattauna akan waɗannan batutuka. In ban da wannan, akwai abubuwa da suka shafi tattalin arziki.
To za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa babbar jojin jihar Zamfara a Najeriya ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai yi bincike akan laifuffukan da ake zargin mataimakin gwamnan jihar, Barista Mahadi Aliyu Gusau, ya aikata. Muna kuma tafi da rahotonmu na musamman da kuma labaran wasanni daga Nijar. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Ƙasar Rasha ta faɗa a yau Talata wasu dakarunta da ta jibge a kusa da iyakar Ukraine za su koma tungayensu bayan sun kammala atisayensu na soja. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Igor Konashenkov, ya ce za a ci gaba da gudanar da gagarumar rawar daji a faɗin ƙasar, amma ya ce rukunonin yammaci da na kudanci sun kammala atisayensu, kana sun fara komawa tungayen nasu, sai dai ba iya tabbatar da komawan sojojin nan da nan ba. Yayin da atisayen ke zuwa ƙarshe, sojojin kamar yadda suka saba za su yi tattaki zuwa bariki da suka fito, in ji kakakin. Rundunar gundumomin kudanci da yammaci da suka kammala atisayen sun fara tattara kayansu a cikin jirage da kuma motoci. Wannan sanarwar na zuwa ne yayin da ake ƙoƙarin bin diflomasiyya wurin warware mamayar da ake fargabar Rasha za ta kai wa Ukraine. Shugaban Jamus Olaf Scholz ya je Moscow a yau Talata domin tattaunawa akan batun rikicin Rasha da Ukraine da shugaba Vladimir Putin, a lokacin da Jamus ke kira ga sasantawa cikin lumana. Kana ta yi kashedi cewa lamarin ka iya rincaɓewa a kowane lokaci. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta faɗa a wata sanarwa cewa lokaci ya kai da ya kamata Rasha ta janye daga rikicin, kana ta janye sojojinta daga kusa da iyakar Ukraine. Shugabannin Afghanistan masu tsaurin ra'ayin Islama suna shirin sake duban manufofinsu game da Amurka idan gwamnatin Joe Biden ta ki amincewa da dawowa ƙasar baki ɗayan kadarorinta na dala biliyan 7 da Amurka take tsare da su. Shugaba Biden ya ba da umarnin shugaban ƙasa a ranar Juma'a da ta gabata cewa bankuna su ware dala biliyan 3 da miliyan 500 a cikin kuɗaɗen Afghanistan da take tsare da su domin taimakawa aikin jin kai a Afghanistan ɗin. Sauran biliyan 3 da miliyan 500 za su ci gaba da zama a Amurka domin biyan diyyar shari'a na Amurkawa da ayyukan ta'addanci ya shafa, musamman hare-haren da aka kai a ranar 11 ga watan Satumban shekarar 2001 a Washington da birnin New York, wanda har yanzu kotuna ke aiki a kansu. Kakakin Taliban ya fitar da wata sanarwa a jiya Litinin yana mai cewa hare-haren na ranar 11 ga watan Satumba bai shafi Afghanistan ba. Kakakin ya ce idan Amurka bata sauya matsayarta ba, kana ta cika ba da takalar da take yi, hakan zai tilasta masarautar ta musulunci ta Afghanistan ta sake nazari akan manufofinta kan ƙasar. Ƙungiyar Taliban ce ke mulki a Afghanistan a lokacin da aka kai hare-hare na ranar 11 ga watan Satumban, kana ta baiwa Usama bin Laden mafaka, shugaban ƙungiyar ta'addanci ta Alkaida, kana shirya kai hare-haren akan Amurka. Mamayar da Amurka ta jagoranci akan Afghanistan makonni bayan hare-haren ta hamɓarar da gwamnatin Taliban bayan da ta ki amincewa da buƙatar Washington ta mika bin Laden. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jama'ai sun ce akalla mutane bakwai sun mutu, ciki har da yara biyu, a cikin wata fashewa da ta tada wuta a wani ginin gidajen kwana a kudancin Faransa a jiya Litinin. Jama'ai sun ce ana ci gaba da nema akalla mutane biyu da suka bata. Ministan harkokin cikin gidan Faransa Gerald Darmanin ya je inda abin ya faru, kana ya ce kimanin mutane 30 ne suke fama da rauni da kuma rudewa daga fashewar ta safiyar jiya.
Wani gidan rediyon yanki na France Bleu Roussillon ya faɗa cewa fashewar ta auku ne a ƙasan wani ginin bene mai hawa biyu inda ake sayar da abinci. Nan ne kuma wutar ta bazu zuwa gine-ginen da ke kusa da wurin. Mai shigar da ƙara a Perpignan, Jean David Cavell, ya ce tukunyar iskar gas ce ka iya tada fashewar, amma har yanzu ana ci gaba da binciken musabbabin fashewar. A jiya Litinin, Firaministan Canada Justin Trudeau ya yi amfani da dokar gaggawa da ba kasafai ake amfani da ita ba domin tunkarar zanga-zangar da masu manyan motocin dakon kaya suke jagoranta, inda suka mamaye tituna a babban birnin ƙasar da birnin Ottawa da kuma wasu manyan hanyoyi kan iyakar ƙasar da Amurka. Trudeau ya ce dokar gaggawa za ta baiwa hukumomi ƙarin ƙarfi da za su kama duk wani mai zanga-zanga, kana su ƙwace motocinsu na dakon kaya. Ƙaramar Firaministar Canada kuma ministar kuɗi Chrystia Freeland ta ce gwamnati za ta yi amfani da dokokin halatta kuɗaɗen haram ta auna shafukan tattara kudade ta yanar gizo da suke tallafawa da kuɗi wurin yin wannan zanga-zangar ta hana shige da fice. Masu zanga-zangar a motocin dakon kayan da wasu motoci sun taru a Ottawa makonni 2 suna nuna kin amincewarsu ga tilasta yin rigakafi akan masu motocin dakon kayan da wasu dokokin coronavirus. An buɗe wata hanyar Amurka da Kanada a ranar Lahadi bayan kusan mako guda inda 'yan sanda suka kama mutane da dama. A ƙarshe, shahararren ɗan wasan tennis Novak Djokovic yana shirin janyewa daga manyan gasar zakarun duniya guda biyu idan har za a nemi sai ya yi allurar rigakafin COVID-19 kafin ya shiga ƙasashen da za su ɗauki bakoncin wasannin. Yayin wata tattaunawa da BBC a yau Talata, zakaran duniya a fannin wasan tennis na maza ya ce zai ci gaba da kalubalantar yin allurar rigakafin, kana wata kasada ce yake ɗauka, ko da kuwa hakan zai dalilin rashin shiga gasarsa na wasan da za a yi a Faransa da kuma wanda za a yi a Birtaniya wata guda bayan na Faransa ɗin. Matsayar da ɗan shekaru 34 ɗan asalin ƙasar Serbia ya ɗauka na zuwa ne makonni bayan da ya samu matsala da jami'an migration na ƙasar Australia, lamarin da ya hana masa lashe gasar Grand Slam wanda aka gudanar a Melbourne a Australia, wata gagarumar gasa a shekarar 2022, yayin da aka mai da shi ƙasarsa. A wata sabuwa kuma akan batun COVID-19, tsibirin Cook ya samu bullar COVID-19 a karo farko. Firaministan ƙasar Mark Brown ne ya faɗa wa manema labarai a ranar Lahadi cewa wani da ya kai ziyara ne gwaji ya tabbatar da ya kamu a ranar Alhamis da ta gabata a tsibirin Rarotonga, tsibiri mafi girma a cikin tsibirai 15 na ƙasar ta yankin Pacific ta Kudu.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa ƙasar Belgium domin halartar taron shugabannin tarayyar Turai da na ƙasashen Afirka karo na shida domin tattaunawa akan batutuwa da dama, ciki har da zaman lafiyar ƙasashen duniya, tattalin arziki da kuma dangantakar diflomasiyya. Malam Garba Shehu, babban jami'in yada labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, na daga cikin tawagar shugaba Muhammadu Buhari. Ya yi wa wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa ƙarin bayani akan ziyarar kafin su bar Abuja.
Taro ne na musamman da ƙasashen Turai, wato European Union, suka shirya da su da shugabannin ƙasashen Afirka. Wannan taro akan yi shi daga lokaci zuwa lokaci don kyauta dangantaka a tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Kamar menene abubuwan da ake fatar zai tattauna, kuma wace moriya ce Najeriya za ta samu daga wannan taron da za a yi?
Akwai abubuwa da yawa da ake shiri za a tattauna. Abubuwa da suke sun danganci harkar diplomasiya da zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya. Za a tattauna akan waɗannan batutuka. In ban da wannan, akwai abubuwa da suka shafi tattalin arziki. Za a tattauna yadda za a samar da kuɗaɗe don bunƙasa manyan ayyuka na samar da ci gaba a ƙasashe. Ci gaba ɗorewa, gaba wanda yake ya shafi al'umma gabaki ɗayansu, ba wai wasu a ware ba. Ci gaba kuma wanda ake fatan samu musamman wajen amfani da makamashi wanda yake mai tsafta, mai lafiya, kamar wato harkar sola ɗin nan. Banda haka, akwai abubuwa da suka shafi al'adu da harkar ilimi Da kuma sha'anin corona nan da yadda za a bunƙasa ko yadda za a samar da sarrafawa da samar da ita kanta allurar rigakafi a ƙasashenmu na Afirka, wato ba tare da sai an siyo daga ƙasashen waje ba.
Da yake kayan magana makamashi da kuma ilimi, shin za a kawo ɗoki ne na gudunmuwa ta kuɗi ko kuwa ta kayan aiki ko fasahar zamani ce za a yi amfani da ita a shigo da shi Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa?
To, shi ka san wannan lamari na ɗumamar yanayi abu ne da yake ya ta tashi sai a kai don a yi maganin sa. Mu yawanci ƙasashe irin namu makamashi muke amfani da shi, wanda ana ganin cewa zamanin sa ya kusa kaucewa. Kuma harkar gas, man fetur da coal. Ƙasashen Turai sun ci gaba kuma suna ta haɓaka waɗannan abubuwa. To lallai kuwa akwai matakai da kowace ƙasa ta ɗauka za ta cimma daga nan zuwa wani lokaci nan gaba, musamman wajen samar da makamashi kamar amfani da sola wajen ba da wutar lantarki, har da sha'anin motoci da sauran daga jirgin ƙasa. Saboda haka ita za a tattauna waɗannan abubuwa, yaya su ma ƙasashen Afirka za a tallafa musu don su samu ci gaba wajen canja wato hanyoyin samun su na makamashi zuwa hanya da ta dace da zamani, ta kuma dace da lafiya da kuma maganin ɗumamar yanayi.
To madalla, a gaida Umar Faruk Musa. A Najeriya, babbar jojin jihar Zamfara a arewa maso yammacin ƙasar, Justice Kulu Aliyu, ta nada tare da kaddamar da wani kwamiti na mutum bakwai da zai gudanar da bincike akan laifuffukan da ake zargin mataimakin gwamnan jihar, Barista Mahadi Aliyu Gusau, ya aikata. Wakilin Muryar Amurka Sani Sha'ibu Malumfashi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kwamitin wanda babban jojin jihar ta naɗa Litinin ɗin nan na da wakilai bakwai ƙarƙashin shugabancin babban lauyan gwamnati mai murabus, wato Justice Haliru Tanko Suba San, kuma Barista Ashiru Dahiru Tsafe a matsayin sakataren kwamitin.
I do solemnly swear that I will be faithful.
Cikin jawabinta jim kaɗan bayan ta rantsar da su, babban jojin jihar Justice Kulu Aliyu Isa ta bayyana cewa bisa sashe na 188 biyar cikin bakka na kundin tsarin mulki, ya zama wajibi gare ta ta kafa kwamiti mai mutane bakwai amintattu masu kyawawan halaye da ɗabi'u da riƙon amana don gudanar da aikin binciken zarge-zargen da ake yi wa shi deputy gwamna. Saboda haka sai ta kira ga wakilan kwamitin da su haɗa kai, aiki tare, tare da tsaye da hankalinsu ga abubuwan da ke ƙunshi a cikin sanarwar korafe-korafen da ake yi wa shi mataimakin gwamnan. A nasa jawabin, babban lauyan gwamnati mai ritaya Justice Haliru Tanko Soba ya ba da tabbacin cewa za su gudanar da aiki da ke gabansu bisa tafarkin tsarin mulki tare da baiwa mataimakin gwamna damar kare kansa daga zarge-zargen da ake yi masa. Komi 'yan jam'iyyar PDP za su ci game da ci gaba da wannan batun tsige deputy gwamna?
Abinda aka ce ga jiya kotu, shi lauyan APC an ce ya ja kunnen waɗanda yake kariya kada su hita hurumin abin da kotu ta bayan na court order. Ya ba da ka'ida cewa an aiko mashi da sammaci, amma ran Juma'a shi lauyan APC 7 ga wata yana bida a kara mashi sati guda, kwana 21, wata guda. To amma waɗannan maganganu su ne suke son su yi amfani su kore abin da ita kotu take tabbatar da shi cewa har yanzu akwai hana kada su yi wani abu kai. To amma ita Chief Judge ta yi biris.
Alhaji Shettima Rijiya, sakataren jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Na nemi jin ta bakin kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, Barista Junaidu.
To, abin da ke faruwa, kusan wata 7 da ya wuce an zo an nemi abin da aka ce ma interim injunction ta expert, a wani roƙon da ake yi ga kotu ba tare da wanda ake kara ya sani ba, cewa ga wani abu ya taso da gaggawa, muna neman a agaje mu don kada abu ya faru wanda ba a so. An zo a Abuja an nemi wannan umarni, kotu ta ba da wannan umarni. Da tsara wannan umarni sati 2 kawai yake yi, da ya yi sati 2 wannan umarni ya bi iska. Dole a zo a mai matsaya, a kira abokan shari'a, a faɗa masa cewa to ga abin da abokin shari'a kuke buƙata, cewa yana son a dakatar ku da yin kaza, ku faɗi ya faɗi, ko ta yanke hukunci. Amma kotun koli tana jira ta riga ta ce da zarar an ba da wani umarni na wucin gadi, to sati 2 ke yi, da ya sati 2 ya ƙare shi kenan, ya da iska ya gama. To in ka lura abin da balo da ke faruwa a cikin jihar Zamfara, bancin an ba da wani umarni na wucin gadi, an ɗauki watanni masu yawa ba a yi komi ba.
Lauyan ɓangaren gwamnati ya zo ya shigar da koke gaban kotu cewa a hadu ba a gani lokacin da aka yi magana umarnin nan ya riga ya wuce, ba a yi komi ba, kotu ba ta yi komi ba. Don hakan ga tunda kowa ya san cewa umarnin nan ya bi iska ya wuce, sai aka ci abin da aka yi. To ɓangaren mataimakin gwamnati su kuma da ita jam'iyyar PDP, ganin majalisa ta ci gaba abin da take yi, sai su gano cewa lalle suna bisa ruwa fa, bari su dawo kotu su nemi a dakatar. Sai suka shigar da korafi a gaban kotu ranar Alhamis cewa suna roƙon da gaugawa kotu ta dawo da wancan tsohon umarnin taɓa bayarwa na cewa kada majalisa ta ci gaba da magana tsige mataimakin gwamna. Kuma da ma abin da ke faru tun farko, ba abin da an kawo na magana tsige mataimakin gwamna, takarda ce ko aka aika mashi, ba wai notice ba ne na magana tsigewa ba.
Kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, Barista Junaidu Aminu Kaura. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
To madalla, a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga rahotonmu na musamman.
A yanzu haka dai sama da mutane 10,000 ne da suka fito daga ƙaramar hukumar Mariga ta jihar Niger, Najeriya, ke zaman gudun hijira a sakamakon yadda 'yan bindiga suka tarwatsa su daga garuruwansu. Bayanai dai sun nuna cewa sama da garuruwa 300 ne suka zama kangaye a sakamakon wannan tashin hankali na 'yan ta'adda da ke aukawa jama'a a wannan karamar hukuma ta Mariga mai iyaka da jihohin Zamfara, Kaduna da kuma jihar Kebbi. A yanzu dai waɗannan dubban jama'a da suka bar mahallan nasu suna zaman gudun hijira a garin Kwantagora, al'amarin da ya sa masu ruwa da tsaki akan sha'anin al'amura a ƙaramar hukumar ta Mariga suka ƙaddamar da neman taimakon agaza masu, tare da gudanar da taro domin neman gano sabbin hanyoyin da za a kai ga ɗaukar matakin shawo kan wannan al'amari. Kwamishinan matasa da wasanni na jihar Niger, Barista Abdulmalik Sarkin Daji, wanda ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma ne, ya yi ƙarin haske akan garuruwan da suka zama kangaye a yankin na Mariga.
Abun nan ya fi taɓa mu sosai, don yau ƙasar Mariga Local Government in ka ɗauka sama da gari kusan 70 zuwa 75 sun riga sun tashi. To ga masu gudun hijira a ko'ina. To ba mu son mutanen mu su daga yara su zama maroƙa, su zama kaskantattu. Sai yasa muka kira wannan taro domin mu tattauna mu ga hanyar da za mu bi. Mu da Allah ya mu rufin asiri, wani hanya za mu bi mu kawo gudunmuwa bakin iya abin da Allah ya hore mana, mu taimaka musu, mu tallafa musu, mu tabbatar da ba su daga yara ba.
Amma yanzu me kuke ganin za a yi domin tara wayannan mutane da ke shigowa da bindigogi a wannan karamar hukuma?
Eh, to wannan ba za mu bayyana ba, ka ji zauren taro sun ba da shawarwari, za mu kuma haɗa wannan shawarwari duka suna da muhimmanci mu gabatar a gaban mai girma gwamna, kuma mun tabbatar da zai taimaka ma jami'an tsaro a bisa abubuwan da muka tattauna a yau.
Yanzu kuna da adadin yawan garuruwan da babu kowa a karamar hukumar Mariga?
A ƙwarai da gaske, in ka ɗauko daga bakin Okuru, ka je Ubaru, ka je Makici, ka je Maruba, ka je Galma, ka je Kurigi, zuwa Dogon Dawa, zuwa Madumbu, Farau, Kwawu, Farar Doka, Gidan Ɗan Daudu, Kwanan Balabuzu, Kuimo, Kunyo, Mazame, Kakihu, zuwa nan Inkwai, Eka da dai sauran garurukan ga sunan duka yana iya kawo maka, amma lokaci ba zai bari ba. Duk wannan garuruka da na lissafa maka babu mutum ɗan adam ɗaya na ƙwarai da ke wannan wurin. Gaba ɗaya wannan ya ta'adda sun riga sun fatattake su sun bar wannan wurare nasu.
A taron dai, Kwamishina Abdulmalik Sarkin Daji ya bayar da gudunmuwar naira miliyan 10 domin taimakawa waɗannan 'yan gudun hijira.
Ni a matsayina na wakilinku a gwamnatin jiha, a matsayina na kwamishinan wasanni da matasa na jihar Niger, na fi kowa damuwa da wannan bala'i da ake ciki. Dukkan ku da kuka taru a nan, haka nake samun kira. Wani ma sai kira da ce ga sunan, ga sunan, ga sunan. In na rasa abin da zan ce mashi sai in ce ga nan zuwa, domin shi ya kira ni yana gani ya samu sauƙi. Ni kuma da ni ke maganin wannan al'amari da hakan bai faruwa. Don haka na ware kuɗi a madadina na kaina, kuma na zo da su a nan naira miliyan 10, na ba da gudunmawa ga wannan asusu idan an gina ta.
Ko a cikin makon da ya gabata dai, waɗannan 'yan bindiga sun yi awon gaba da hakimin garin Bobi da ke yankin na Mariga. Ga dai abin da wasu daga cikin mazauna garin ke cewa a lokacin da suka halarci wannan taro.
Sunana Yakubu Safiyanu Bobi. A kwanaki ko lokutan baya dan Bobi bai san dan bindiga ba, sai dai ga wanda yan bindiga suka kuru. To da za a zo gaba ɗaya sai aka ci garin da yaƙi, an ɗauki hakimin gari, an ɗauki ɗiyan ƙanin shi, An ɗauki wasu ɗaiɗaiku.
Yanzu hakimi yanzu yana can?
Hakimi yanzu yana can ba ma.
Me sunan hakimin Bobi?
Sunan shi Alhaji Jibrin Aliyu.
Har nan fada shi suka zo suka ɗauke?
Yana kofan gida, ya dawo daga Kwantagora kenan, yana zannawa 'yan mintoci kaɗan. To mu san barayi ba, sai dai labarin su, sai ga sun shigo cikin gari.
Sunana Hassan Sa'idu Bobi. Kuma muna buƙatan takamaimai ta kawo mana mafol a garin Bobi, sannan kuma muna buƙatan a kai mafol a garin Ukuru. Don tun da abin da abubuwan ga da ya faru, har yanzu babu wani jami'in tsaron da ya tako officially ya zo garin Bobi ya yi mana jaje ko ya ce mana wani abu.
Taron dai, wanda matsalar rashin tsaron ya hana a gudanar da shi a ƙaramar hukumar ta Mariga, ala tilas aka karkatar da akalar shi zuwa garin Kwantagorar, ya kuma samu halartar shugabannin ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyin addinai, sannan da sarakunan gargajiya da ma shugabannin jam'iyyun siyasa daban-daban. Gama dai abin da wasu daga cikin mahalarta taron ke cewa.
Sunana Pastor Arinze Joseph Ekwalo. Saboda haka gaskiya na yi matuƙar jin daɗi na kiran wannan taro domin neman mafita na cikin wannan matsala da muka tsinci kanmu a ciki.
Ya girman rashin tsaron da yake a wurin ku, gaya mani?
A yi wannan matsala, ranka daɗe, ba a ma misalin shi, domin abin ya kai inda ya kai. Wannan yaƙi ne kaɗai ne za a ce ya fi shi. Amma in ba haka ba, gaskiya duk inda ake tunani wannan matsalan ya wuce wurin.
Yanzu wani hali jama'an wannan yanki suke?
Gaskiya halin da jama'an nan suke ciki, na farko da waɗanda suke gidajensu suna cikin halin ɗarɗar, babu kwanciyar hankali. Sannan waɗanda aka kora daga gidajensu su ma suna cikin wani hali na yasu. Sannan uwa uba waɗanda ke hannun waɗannan mutanen ba su da tabbas na rayuwansu, sai da abin da Allah ya yi.
Sunana Honorable Abbas Adamu Kasuwan Garba, shugaban karamar hukumar Mariga na riko. Hukumar Mariga abin ya kai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ina mai tabbatar maka halin da karamar hukumar Mariga take ciki a yanzu. Gidajen da garuruwan da suka rage waɗanda kawai suke akan titi ne daga Bobi, Kasuwan Garba, ta wannan tsallaken district guda biyu, Wamba sai Mangwaro. Duk ƙauyukan da ke cikin wannan manyan garurukan, aƙalla ƙauye za a samu 300 babu ko ɗaya, ba mutum ko ɗaya. Babban matsalan da ke ciki ma, mutanen wannan ƙauyukan sun taso ne ba shiri, abincinsu yana can, suturansu yana can, sun baro ma waɗannan tsageru iyaka suke ganin dama su yi yadda suka yi da shi. Wanda ya matsu da yunwa ya nufi ƙauyukan nan domin ya samo abin da ya ɗebo daga gidan shi domin ya samu abin da ya ciyar da iyalin shi, sai dai mu samu labarin an riƙe shi.
Sunana Alhaji Aminu Musa Bobi, shugaban jam'iyyar APC ta arewacin jihar Niger. Karamar hukumar Mariga a yanzu babu gida 20, gari 20 takamamme inda ake sallan Juma'a cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa. Babu gari 20 da ke kwana su tashi tare su samu awa 20 suna ko awa 5 suna bacci, kullum cikin tarnaki da tashin hankali. A yanzu abun nan ya mamaye karamar hukumar Mariga, yau suna nan, gobe suna can, jibi suna can, ba tare da waɗannan mutanen ba. Za ka cimma wannan group ɗin daban, wannan group ɗin daban, gaba ɗaya sun mamaye karamar hukumar Mariga.
Batun da cewa sojoji sun auka ma 'yan fashin dajin na Mariga ba gaskiya ba ne ko me?
To ni wallahi ma a bakin ka nake ji cewa sojoji sun auka ma 'yan fashin daji. Ni na sani a ƙarƙashin kwamiti ɗinmu da muka kafa na sarakuna wanda nake jagoranta, muka yi da nocin kuɗi naira miliyan 1 muka kai ma komanda. Sun dai zagaya daga Kampanin Bobi zuwa ta Gina, amma ba mu da tabbacin cewa sun shiga wuraren nan sun ma aikin. Amma yanzu cewa sojoji sun afka ma 'yan fashin daji, har yanzu babu wani takamaiman labari saboda ba mu gansu ba.
Yanzu bayanin da shi shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi kenan bai fara tasiri ba a wannan.
Har yanzu ban ma san maganan da ya muna tasiri musamman a jihar Niger ba, saboda matsaloli ne da suka kewaye jihar Niger, musamman arewacin jihar Niger.
Kawowa lokacin hada wannan rahoto dai, garin na Kwantagora na ci gaba da tumbatsa da jama'a, musamman mata da yara ƙanana da ke tserewa daga ƙananan hukumomin Mariga da kuma Magama a sakamakon hare-haren waɗannan 'yan bindiga. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Madalla a gaida Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Yanda ta wakana kenan ƙarshen makon da ya gabata a hilin kokowar gargajiya na birnin Mai, inda aka sake maimaita abin da ya wakana wata guda da ya gabata a karon ƙarshe na karo na 42 na takobin kokowar gargajiya na jamhuriyar Nijar, inda a wancan karon gaban shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad, dan kokowar jihar Dosso ne Issaka Issaka ya turmushe Aibo Hassan na jihar Maradi. Sai dai a wannan karon kogo ne ya birkice da mujiya, inda Aibo Hassan na Maradin ya hankaɗe Issaka Issaka na Doso a karon ƙarshe na kofin Airtel. Wanda ya zo ko a matsayi na uku shine Zakiru Zakari na jihar Tawa, yayin da Rabiu Kankura na jihar Agadas ya taho a matsayi na huɗu. Yan wasa 16 ne na kokowar gargajiya na jihohi takwas na jamhuriyar Nijar suka shiga wannan kwamfalar ta takobin Airtel ta wannan shekarar ta bana, kenan yan wasa biyu a kowace jiha. A wasannin kofin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF ko CAF, Renaissance Sportive de Berkane ta ƙasar Morocco ita ce ta wa Union Sportive de la Gendarmerie Nationale ta jamhuriyar Nijar ci 5-3 a ƙasar Morocco a rukunin D, yayin da Simba Sport Club ta ƙasar Tanzania ta kakkaɓe ke ASEC Mimosas ta ƙasar Cote d'Ivoire ko Ivory Coast da ci 3-1. A wannan rukunin na wasannin ƙwallon kafa na CAF ko kuma CAF na Union Sportive de la Gendarmerie Nationale ta babban birnin Mai a rukunin D, RSB Berkane ta ƙasar Morocco ce ke kan gaba da maki 3, sai Simba Sport Club ta ƙasar Tanzania da maki 3 ita ma, sai Union Sportive de la Gendarmerie Nationale ta babban birnin Mai jamhuriyar Niger da ASEC Mimosas ta Abidjan Cote d'Ivoire da basu da maki ko guda zo yanzu. A ranar 20 ga wannan wata na Fabrairu ne idan Allah ya kai mu, ASEC Mimosas ta ƙasar Ivory Coast za ta karɓar bakuncin RSB Berkane, yayin da a babban birnin Yamai Union Sportive de la Gendarmerie Nationale ke karɓar bakuncin Simba Sport Club ta ƙasar Tanzania. Idan ko muka leƙa a ƙasashen Turai, ana can yanzu haka ana gab da tashi a karo da karo sai ɗan rago na wasannin Champions League na club club ɗin da suka kasance zakaruwar ƙasashen su a nahiyar Turai, tsakanin Paris Saint-Germain PSG ta ƙasar Faransa da Real de Madrid ta ƙasar Spain ko kuma Spain, yayin da Sporting Club ta ƙasar Portugal ke can tana karawa da Manchester City ta ƙasar Birtaniya ko Ingila. Sai kuma gobe Laraba idan Allah ya kai mu, Bayern Munich ta ƙasar Jamus na goga da Salzburg ta ƙasar Austria, yayin da club din Inter Milan na ƙasar Italiya ke karɓar bakuncin Liverpool ta Birtaniya ko Ingila. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To Maryam, a taƙaice, ƙasar Rasha ta faɗa a yau Talata wasu dakarunta da ta jibge a kusa da iyakar Ukraine za su koma tungayensu bayan sun kammala atisayen soja. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Igor Konashenkov, ya ce za a ci gaba da gudanar da gagarumar rawar daji a faɗin ƙasar, amma ya ce rukunonin yammaci da na kudanci sun kammala atisayensu, kana sun fara komawa tungayen nasu, sai dai ba iya tabbatar da komawan sojojin nan da nan ba. Shugabannin Afghanistan masu tsaurin ra'ayin Islama suna shirin sake duban manufofinsu game da Amurka idan gwamnatin Joe Biden ta ki amincewa da dawowa ƙasar baki ɗayan kadarorinta na dala biliyan 7 da Amurka take tsare da su. Shugaba Biden ya ba da umarnin shugaban ƙasa a ranar Juma'a da ta gabata cewa bankuna su ware dala biliyan 3 da miliyan 500 a cikin kuɗaɗen Afghanistan da take tsare da su domin taimakawa aikin jin kai a Afghanistan ɗin. Sauran biliyan 3 da miliyan 500 za su ci gaba da zama a Amurka domin biyan diyyar shari'a na Amurkawa da ayyukan ta'addanci ya shafa, musamman hare-haren da aka kai a ranar 11 ga watan Satumbar shekarar 2001 a Washington da birnin New York, wanda har yanzu kotuna ke aiki a kansu. A ƙarshe, jama'ai sun ce akalla mutane bakwai sun mutu, ciki har da yara biyu, a cikin wata fashewa da ta tada wuta a wani ginin gidajen kwana a kudancin Faransa a jiya Litinin. Jama'ai sun ce ana ci gaba da neman akalla mutane biyu da suka bata. Ministan harkokin cikin gidan Faransa Gerald Darmanin ya je inda abin ya faru, kana ya ce kimanin mutane 30 ne suke fama da rauni da kuma rudewa daga fashewar ta safiyar jiya.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Julie Gresham wadda ta haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.